Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dakata, tsaya, ina za ka je? Tsaya ka ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shiga comment section ka rubuta sallallahu alaihi wasallam, sannan ka sharing ga mutum 15, sannan ka saurari wannan fa'ida daga farko har ƙarshe. Na rantsi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah, sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a. Wannan sirri da kuke gani farin jini ne, kwarjini, sannan kuma da akwai dafa'i, dafa'i, dafa'i da buɗewa harkoki domin samun rizku, ma'ana arziki kenan, da izinin Allah subhanahu wata'ala. Na farko, yadda ake yin wannan sirri, da farko ana samun allon rubutun shi, a rubuta Yasin, suratu Yasin, duka suranta ake rubutawa ƙafa uku. Bayan an rubuta, sai a rubuta Kafi ƙafa biyu. Daga nan sai a rubuta Izawaka ƙafa biyu. Daga nan sai a zo sai a rubuta Yusufa ƙafa ɗaya. Duka waɗannan dai ga su nan na rubuta insha Allah. Yasin uku, Kafi biyu, Isawaka biyu, Yusufa ɗaya insha Allah, domin samun farin jini, kwarjini, da izinin Allah, buɗewa harkoki da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka jarraba wannan, na rantse da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah shi ne mai yi. Amma akan ce ulama magada annabawa, domin sanin sirrika da sauran abubuwa da kuma karatu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To kai wannan sirrin. Bayan an gama rubutawa tas, sai a wanke, sai a samu ruwan Zamzam a zuba. Samu dabino guda 21 a ɓare, a cire ƙwallon a zuba, a bar shi na tsawon 24 hours, kwana ɗaya kenan. Inda da dare ka wanke, ka bar shi zuwa washe gari da safe kafin ka ci komai, ɗau rubutun nan ka sha, ka sha. Ana shan shi ne sau uku. Rubutun sau ɗaya ake, amma ana shan shi ne na kwana 3. Duk lokacin da za ka kwanta, haka zalika za ka iya ɗaukar lokacin safiya ka riƙa sha, amma ana so ka samu lokaci ɗaya ne wanda da lokacin yayi kake shan wannan rubutu. Misali, inda da dare ne, iya dare za ka riƙa sha na kwana 3. Inda safe ne, kafin ka ci komai za ka sha na tsawon kwana 3. Da izinin Allah, a samu ƙosai ko waina ko farar alewa, ko a yanka kaji biyu farare domin sadaka. Ka ce kana neman farin jini, to da izinin Allah ka same shi. Ya ma dafa'i, ma'ana rigakafi na maganin shaiɗanu da duk sauransu, dafa'i. Sannan ya ma farin jini, ya maka kwarjini da izinin Allah, ya buɗe maka harkokinka domin samun kasuwanci. Domin waɗannan manya-manyan sirrika ne, manya-manyan surori ne. Ina mana fatan alkhairi.